Alaikum.
Musa, na kwana.
Wai na kwana? Na gajiya.
Sannu.
Dama ta ne bara in zo saboda mutumin kwana biyu. Ba ina cikin zaton ko dan akan wannan dan abin ne da ya dan faru ya dan yi fushi, shine na ce bara in biyo dai sawu.
Kai, kai, haba Musa. Haba Musa, yaushe zai yi fushi da kai? Wallahi ni dai ya ce min suna jarabawa a makaranta. Kuma yau ma ɗazun nan ya fita. Amma ina ganin ba don haka ba ne. Abu da kun tashi tun kuna ƙanana. Kuma dole ne ka gaya masa gaskiya Musa. Ba haka ba ne. Kar ma ka kawo haka.
Shikenan, na gode, zan koma. Madalla na.
A'a, ka tsaya, tsaya ka sha ruwa tukuna.
A'a, ba komai.
A'a, a'a, tsaya ka sha ruwa. Fanna, Fatima.
Na'am.
Gara ka sha ruwa haba Musa. Ki kawo mishi ruwa.
Na'am.
Lafiya
Bari na kawo maka ruwa ka sha ka ji.
na.
Yawwa.
Jama'a. Allah ya sunan naki? Fatima, a nan gidan kike zama?
Eh,
A nan? Gidan Hajiya ce ki?
eh,
Allah sarki. To da Allah idan ba za ki samu damuwa ba. Duk da dai na san shi komai na lamarin rayuwar duniya Allah shi yake haɗa shi, kuma komai sila ne, ko ba haka ba ne, kuma komai dalili take yi. Da Allah idan ina fata idan ba za ki damu ba, ina da wasu ɗan maganganu wanda ba za su shige ni ba, ko ba haka ba ne? Da Allah idan ba za ki damu ba, idan na ce ina son ki ba wata matsala?
Da yake kana yana son ka ai ba za ka ce ba ka son shi ba.
Shi kenan. Na gode fa sosai, amma ina fatan ki kasance mai sirri. Kada ki bayyana kowa ya ji da Allah. Har Hajiya kada ki sake ta ji. Na gode fa.
Na gode.
Alaikum. Ah, ina gajiya. Kuna nan lafiya? Baby na ya kai. Masha. Ba ta nan Hajiya ne?
Mm, sun fita.
Lafiya dai ko? Yaushe za su dawo? Kina ganin za su daɗe dai ko?
A'a dai sun fita dai, ban sani ba ko za su ɗan sha.
Alhamdulillah. Alhamdulillah. Sakamakon daɗi a cikin zuciyata ba don komai ba domin irin abubuwan da kike min na faranta zuciya. Kuma duk abin da na ce miki kina yadda, ko ba haka ba ne? To ya kamata yau ɗin ma dai in zo miki da abubuwan da nake so na zuciya ke mun domin mu.
Ka san wani abu, Umar? Akwai wani atta da zan baka labari. Irin tsofaffin mutanen da ne masu son su malinta, amma fa yaro ne. Wallahi da ɗan rawanin sai yana tafiya da gatan carbi. Kawai sai tusa ta ƙwace masa. But but.
To wai yayi?
Yana juyowa. Sai ga yan mata guda biyu a bayansa. Ah!
Kai.
Sai ya jage.
Mai wankin hulan nan.
Eh.
Mu je yanzu in zazzage shi. To yanzu na bashi hula kenan, wannan huluna na baki ɗaya na ce a wanke su kuma duk na
To kai ka saba da sa hulan ma, ni ko sawa ba ne.
To yanzu ne na zan sa tan fita cikin mutane.
Ah, to ai bata yanzu wannan hula Allah na tuba banda abun ka Allah na tuba. Kana kallon da tawon ku ta yi kyau kuma menene?
Ina fa kuwa ana da Allah duk hula ta yi wai irin da ita.
Bismillahir
Mu je dai muka same shi sai mu gama abin nan
To mu je mana.
Sannu.
Ah, madan dama ana ciki.
Ina yini? Wallahi ina ciki, na jima kawai.
Amma ba ƙarfi ko mu gaisa.
Ina yini?
Madalla.
Ai wanka. Ka shirya. Ka zo kuma kana shirin fita ba ko gaisa ban yi ba.
na shirya zan fita, ina wanki. Ke, ni nake auren ki ko ke kike aure na?
Wannan wace irin magana ce?
Ni nake auren ki ko ke kike aure na?
Kai kake aure.
To dan me zaki dinga min question haka irin wannan, ki tambaye ni kaza, ki ce min kaza, ki ce min kaza?
Amma ka sani.
Fita ma yanzu zan fita sai na tambaye ki.
To amma ina so ka sani duk mutumin da ya je yiwo aure ya kawo cikin gida, ina da haƙƙi fa kanka. Dan na tambaye ka laifi ne ko ce ne ka da lafiya ai ba wani abu ba ne.
To na kin ci, na kin tambaye ki ce ni da lafiya.
Dakata Abubakar.
Ina ruwanki da in dawo lafiya ko kan ina ruwanki?
Abubakar, haba, haba Abubakar. Me haka iyalinka ne fa? Ta tambaye wannan ai ba ka daina irin wannan dan Allah.
Umar,
Ba na da Allah ka daina irin wannan.
abin da nake so, Umar, abin da nake so.
Iya haƙuri mana da Allah. A'a ni zan ba ta ai.
Fita daga cikin wannan lamarin, ba ruwanka cikin wannan lamarin.
Ka san abin da nake so da kai? Kana ji na? Yanzu ba lokacin yin karatu ba ne. Ka tashi ka je ga wanki can na haɗa maka. Na ƙananan kayana na bacci. Don haka maza maza ka tashi ka je ka wanke musu. Abin da nake so da kai kenan.
Asma'u, wulaƙancin da kike mun ya isa. Asma'u, ba duk namiji ba ne zai ɗauki abin da kike mun. Ba don iyayena ba, da tun na rabu da ke. Ba na son ɓacin ran iyayena, shi isa nake haƙura nake zaune da ke. Ba kya ganin abin da nake miki Asma'u. Ni ne in miki wanki, in miki shara, in miki gyaran ɗaki, wanda alhakinki ne ke ya kama da ki wannan.
To kar ka manta ai baka da wani amfani, baka da wata rana tare da ni wacce wuce ka mun wanki ka mun shara ka mun wanki wanki. Saboda kar ka manta tun ran da na buɗe ido na ganka da wani iskar tantidiyar mara mutunci, tun daga sannan baka da mutunci baka da kima ido na. Kuma kar ka manta ni ya mace ce, na san mutunci na ya mace kuma na san hakki na ya mace, dole in zana maka rashin mutunci akan abin da ka zana min.
Wannan abin da ya faru a bisa kuskure ba halina ba ne, sharrin shaiɗan ne. Kuma ke kin san duk macen da ta kalle ni ta san ba irin wannan hali ne da ni ba.
Ai babu abin da zaka gaya min na aminci, babu wani sharrin shaiɗan.
Tsautsayi.
Sharrin shaiɗan kuma hanka zai ƙare? Ka tashi ka je ka min aiki. Sharrin shaiɗan a ina? Sharrin zuciyarka ne. Ka wuce na ce, ka tsaya kana kallo na. Sai ka gane kuranka.
Salamu alaikum. Na kwana.
Lafiya.
Na haɗa mana breakfast ne kuma na ka zo nan ka zauna. Da ina magana ka yi shiru ka sai ɓace-ɓace rai akai, me ya faru?
Fatima,
Na'am.
kin cuce ni. Kin cuci rayuwata.
Kamar ya na cuce ka?
To duk halin da na tsinci kaina a ciki sakamakon abin da zan gaya miki.
To mene maka?
Dama ashe Fatima kina mu'amala da wasu maza a waje kafin ki aure ni.
Ni ɗin? Wannan wace irin magana ce?
Kamar ya wace irin magana ce?
To ai ban gane ba. Kai aka haka fuskanci haka?
Kin san dai a girma na girme ki, kuma matata ce ki. Hankali da tunani zai iya gane cewa matarsa tana mu'amala da maza a waje ko kuma ba ta. Shi ke nan dai mucuciya ta banza munafuka wofi. Kukan ƙarya kike yi.
Eh?
Abin yana ban mamaki.
Wallahi a ne bakin wai wa'annan mutanen za su yi da wani ba. Ai ko zai yi wannan da kuma ai wasan ko isa.
Kai!
Maka breakfast ɗin. Idan ba za ka ci zan ɗauka je ka ma almaji da kun yarinyar ka ce ne.
Me haka? Ba mijinki ba ne wannan?
Na yi ba ya kyauta ni wallahi.
Wani kake ba
Kenan ba shi da kirki ne abokina.
Ke yanzu ki samu zan kaɗe kan saurayi ki aura irin wannan, ba ki san ba su da yawa a gari ba? Ke ringa neman cikin mutunci har gidansa? To bari ki jin gaya miki. Na rantse da Allah ki tambaye shi kullum in muka fita matan da suke biyo mu ba za su irgu ba. Amma tsabar darajar ya kara aurensa ba saurara su yake ba. Dubi yadda yake ba. Amma kin zo sai faman shouting kike mai kina da wannan? Wannan kin sa? Kada ki ƙara haka. To abin da nake so ki gane ko da yaushe. Kin gane? Ko da yaushe idan kin ga gurin mijinki sai ki ba shi good entertainment.
Kenan ba wani abu.
Yawa.
Wa'azin ka ya shige ni.
Kawo mana abinci.
To shi kenan bari in je in kawo. Bari in je in kawo maka.
Asma'u, me kuma haka? Ina za ki kuma? Me haka?
Ni wallahi ka tsorata ni. Ban gane me haka ba.
Ina kuma za ki?
Ina ruwanka da inda zan je? Akan wace wuta aka tambaya ta? Ina ruwanka da inda zan
Asma'u, aure fa ke. Me irin wannan zaki fita ba tare da kin tambayi izinin mai gidanki ba? Haka ake aure? Haka rayuwa take? Muna zaman kiristanci ne da ke? Eh, ko zaman daduro muke da zaki fita ban sani ba. Ke ce da kanki ko ni ne da ke? Asma'u, me haka?
Kaga dan Allah dakata. Yanzu baka da hujja, baka da mutunci, baka da kima a idona da zaka ce dole zan fita unguwa na tambaye ka. Ka bani dole ni ma fita in je in yi abin da raina yake so.
Aw Allah.
Ai baka da mutuncin da zaka ce wani yanzu zan fita unguwa na tambaye ka. A dan Allah ka dakata ka bata min rai.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Asma'u.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un a kanka. Kamar wata iblishiya?
Ai iblisan ne suke saki kike aikata halaye irin nasu. Asma'u. Asma'u. Dan Allah ki koma ciki ne yanzu.
Ba zan koma ba, dan Allah ka dakata ka in kai zuciya ka sake ni. Dan girman Allah ka sake ni in kai zuciya. Kawai ni fa zama da kai na riga na gaji, bala'i ne ko zama da kai ni. Na gaji da zama da kai. Ba a zama dole ka ishe ni ka bani saka ni ma in ce in wata in yi abin da raina yake so kuma abin da kake yi. Kuma wale ka
To yanzu a gaskiya na gaji da abin da ke mun wallahi tallahi. Asma'u kullum ni ba da kwanciyar hankali a gidan nan. Iyayena ina gudun kan bata musu saboda kar in na bata miki na bata musu ne. Amma ke ba kya gane wannan Asma'u. Kullum sai takura min da isgila min kike yi. Asma'u, ya kamata ki wa kanki faɗa wallahi tallahi.
A sake saboda na gaji zama da kai.
Asma'u, iyayena kina ganin cewa in na sake ki iyayena zan bata musu. Ni kuma ba na son abin da zai bata iyayena Asma'u. Wai au Asma'u, yanzu kina nufin da iyayena za su san abin da kike faɗa ko kuma kike yi mun?
To iyayenka ka ce iyayenka iyayena ne?
Ɗansu ne fa ni, ba za su so abin da kike mun ba wallahi. Da tana sun sa na rabu da ke. Amma saboda ba na son mu tone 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 tsakanin ni da ke, nake biye miki nake bin abin da kike so. Asma'u, ya kamata ki dinga min irin wannan?
Ni dai yanzu a sake ni.
To wallahi Asma'u, ni ba zan sake ki ba. Amma ki sani wallahi Asma'u, in har kika fice kika tafi yanzu, na yi imanin cewar ba lallai ba ne ki kwana a gidan nan. Kin san da wannan?
Ban gane. Don ban kwana gidanka ba sai me? Ba ni gidan iyaye? Ai dama ni haka nake so idan na fita in na dawo ka ce ka sake ni saki uku. Kaga tafiya ta.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na biyo ta gabas kin bi ta yamma. Ya kamata duk namiji mai aure ya kare mutuncin kansa, ya daina tsallaka yana neman wasu mata. Ya kamata ya kare mutuncin kansa. In Allah ya ba zan sake ba daga yau. Ni ko mukulli ma ban karɓa ba kuma ba ni da tafiya. Gashi yunwa nake ji. Haka zan ta zama a ƙofar gidan kenan.
To kin sani ne?
Usman! Usman! Asma'u! Usman!
Na zo sulhu.
Usman! Matana! Ashe kai banza ne! Ashe kai banza ne! Mace amana!
Sulhu na zo yi ma.
Matana Usman!
Sulhu na zo yi ma.
Ashe na ba kuya ne kai baka da mutunci?
Excuse me.
A'a!
I can explain.
Ashe baka da mutunci za ka ci amana ta?
I can explain. Relax, my friend.
Naki ka ci amana ta?
I can explain. Wait.
Ka san cewa ban sake ta ba? Kai?
Idan ka ƙara.
Ni za ka ka san karo na da kai?
Kai?
Ni za ka wani kai?
Ni ka ture?
Kashe ka ni za ka rashin mutunci ka ruwa? Asma'u! Asma'u!
Na gama da kai.
Ni za ki ciwo mutunci? Ni za ki tona asiri?
Na gama.
Za ki ba abokina kin san ban sake ki ba? Da igiya aure na kai kin san me aure kuwa?
Na tsinka igiyar yau.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Na tsinka igiyar yau.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ashe da ban duniya ana irin wannan abin da muke ji a Turai shi ya zo kaina.
Eh, abin da kake da ya faru.
Ni za ki wa rashin mutunci? Kin san da igiyar ta kanki da aure na ban sake ki ba?
My name is Mafia.
Za ki ba abokina?
That's my name.
Amma Allah ba zai barki ba. Allah sai ya kama ki akan wannan. Aure ba wasa ba ne. Kar kuma wallahi wallahi sai ka gane kuranka. Ashe baka da mutunci dan akuya ne kai.
Ka san me za a yi?
Wallahi ba komai.
Saurare ni. Akwai wani abu da aka za a yi na addini, wato wanda ake kira
Kulki.
divorce by mutual agreement. To ko da wane ke zan ba ki ki biya ya sake ki aure ki.
Asma'u kin cuci. Kin cuci kai. Na gode. Na gode. Lallai.
Na cinye ki daga yau. Daga naira miliyan 1 abin da miliyan 10 zan ba ki ki je ki biya shi ya sake ki na aure ki. Yauwa.
You slap me.
Eh.
You fuck my wife.
Wallahi in gaya miki wallahi.
Na ina magana sai mun ka nake kai amsa min ka to ko ina ta magana ka ƙi yin magana.
Har kina da damar da zaki riƙe min riga?
Na riƙe ma riga ni ba matarka ba ce?
To yau bari miki mai kat gaba ɗaya ƙarshen magana.
Mhm.
Ba ma na ƙaunar ki. Ba na ƙaunar ki wallahi, ba na ƙaunar ki, ba na san ki.
Ka ƙauna ta.
Kwata kwata rayuwata ba na son ganki ma. Kawai ina bin umarnin mahaifiyata ne kawai nake zaune da ke. Amma ba da haka ba za su ki.
To dan Allah dan Annabi ni ma yau ka min umarni ni ma yau ka sake ni.
Okay. In sake ki?
Eh.
In sake ki ko?
Eh, ka sake ni.
To abin da nake so da ke. Saki kike so ko? Saki. Wallahi wallahi.
Ni kamara?
Okay. Don ma ki tsayawa ki a gaba na ki ma ki na mare ki ko?
Ni kamara ko?
Sai in ƙara miki wani ma wallahi. Ba za a sake ki ba. Yadda kika katse min hanzarin zaman aure na tare da ke, sai na katse miki hanzarin rayuwar ki baki ɗaya. Kuma babu ruwanki da al'amuran da nake yi a cikin gidan nan, in kula ki ko kar in kula ki ba abin da ya ki ba ne. Kada ki kuma shiga harka ta, kada ki ƙara shiga inda tsakanin da abin da yake na rayuwa ta a cikin gidan nan. Domin gidan nan da ba gidan ki ba. Kina ji ko? Kana gina da kuke tashi kawai mutane.